نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan santa ta Markazu Muniratu Auda Al-Islami da ke nan garin Wudil a kan titin Wutai a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau Laraba, 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda kuma yau yini na 26 ga watan biyu miladiya ta 2026. Don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda idan ba a manta ba muna tafsirin Suratul Baqara, sura ta 2 in ka faro lissafi daga sama, wanda kuma muna kan aya ta 1 ko aya ta 2, wanda muke tafsiri akan nukuɗa ta almuttaqin, suwaye masu tsoron Allah, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sifanta da tsoron Allah a farkon aya ko ƙarshen aya da kuma gabanta. Tunda ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, to ayar gaba sifa ce tasu dai su almuttaqin. To dan haka akan bayanin at-taqwa, tsoron Allah, da kuma suwaye masu tsoron Allah, akan haka muka shafe waɗannan kwanaki muna bayani, saboda kotuna da muke da su, kotu, shari'a court, magistrate court da appeal da har Supreme Court, duka dalilin yin su saboda aikata laifukan wasu mutane ko zalunta wani ko danne wani haƙƙi. To kuma da danne wani haƙƙi da zaluntarsa yana bayuwa ne idan ya zanto mutum ya kauce wa tsoron Allah. In dai mutum yana cikin tsoron Allah, to ba zai yi aikin da za a kai shi kotu ko wajen 'yan sanda ko wajen jami'an tsaro ba, saboda al'aslu ya ji tsoron Allah, bai cutar da kowa ba, bai zagi kowa ba, bai aibata kowa ba, bai kyari kowa ba, da haka bai danne wa haƙƙin kowa ba, ba wanda ya danne wa haƙƙi. To zai wahala ka ga an kai shi wajen jami'an tsaro. Me yasa? Saboda ya bi ƙa'idoji. To dukkanin kotunan da aka yi, an yi su ne saboda waɗanda suke da ƙarancin tsoron Allah, in dai ba wani tsautsayi ya kai mutum ba. Haka nan police station da ake da shi, division division, har ko ina ma na tsaro. Nisantar bawa da tsoron, domin wanda ya ji tsoron Allah ba zai je ya sata ba, wanda yake tsoron Allah ba zai zina ba, ba zai sha giya ba, ba zai ɗau kayan wani ba, ba zai ƙuntata wani ba, ba zai zalunci kowa ba. To tunda bai zalunci kowa ba, dan me za a kai shi? A kai shi ai mai me? Saboda yana da tsoron Allah. To shi yasa magana akan tsoron Allah abu ne mai girma. To akan haka in ka bi Alƙur'ani zaka ga kusan idan Alƙur'ani surorinsa 114 ne ko, to kusan babu wata sura da Allah bai bayanin tsoron Allah ba, in ma sarahatan ko kuma ya zanto kinaya. In akwai su ‘yan kaɗan ne. Wato a ce wannan surar ba a yi bayanin a ji tsoron Allah ba, ko ba a yi bayanin masu tsoron Allah ba, to za ka samu ‘yan kaɗan ne in akwai su surorin. Wanda wannan ke gwada maka girman abin. Shi yasa a ba a sannu mu ba Alƙur'ani mu ga yadda zai mana bayanin masu tsoron Allah da kuma tsoron Allah Da kuma sakamakon da masu tsoron Allah suke samu. Wanda ya ji tsoron Allah, wanda sakamako zai samu na rabauta da aljanna, na samun yalwar rayuwa, da samun farin ciki da sauransu. To wannan mu musulmai mu ne muke da wannan rahama da Allah ya ba mu alƙur'ani. Amma matsalar mu shine ba ma karanta alƙur'anin. Komai a rayuwarmu muna da lokacinsa. Kana da lokacin zuwa gona, ko ɗebo ruwa, ko zuwa ofis, ko kasuwa, amma baka da lokacin da kake karanta littafin Allah. Idan kuma kana karantawa, maimakon ka je a fassara ma ayoyin ta yadda duk da ake jan sallah ka san me liman yake janyowa, ayoyin ka san fassararsu. Idan kana karanta alqur'ani kuma ka san fassarar alqur'ani, to zai baka dama ka yi tadabburi, shine kai tintintini, ka tuna Allah. Kuma duk lokacin da ka ɗau alqur'ani kana karantawa, ka ji cewa wannan fa zancen Allah ne subhanahu wataala. Sannan wannan ayoyin da nake karantawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi lokacin da ya karanta su da bakinsa mai albarka da daraja. Dan haka yanzu ina kwaikwaituwa a matsayina na mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina kwaikwaitar manzon Allah wajen karanta shi, sannan ina masala umarnin Allah wajen karanta littafinsa, tunda ni musulmi ne. Amma abin takeici, musulmai nawa ne ba su iya karanta alqur'ani ba? Musulmai, akwai musulman da yana so, musulmi ne, yana so ya karanta alqur'ani saboda wannan watan, amma bai iya ba. Yana so a ce shi ma ya soke alqur'ani, amma bai iya ba. Kuma maimakon yayi dabara daga wannan shekarar ya ce bari in je aya ɗaya, aya biyu ai ta koya min, zuwa nan da baɗin ga ayoyi nawa zan iya karantawa, izu nawa zan iya yi. Ba ma yi, ba ma tuntuntuni akan alqur'ani. Shi yasa Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, me yasa mutane ba sa tintintini su riƙa bincike da tunani da komawa da hankulansu akan alqur'ani? Alqur'anin nan ku gane zancen Allah ne. Walau kana min indi ghairi llahi, da alqur'ani daga wani Allah yake ba daga Allah ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da kun samu saɓani mai yawa a ciki. A wani gurin Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'an.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
Nan ma Allah ya ce ya zargi musulman da ba sa tuntuntuni akan alqur'ani. Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'an am ala qulubin aqfaluha. Dan haka wanda yake tintintini ya bi alqur'ani dole sai ya karanta, sannan ya san fasara, sannan ya zanto yana tintintini. Idan na tara mutane a nan masallacin, zan gaya mana gaskiya, abu na farko da zan yi in ja aya. Ana fara yin wa'azi ne ka tsoratar da bayi, ka gaya bayi gaskiya da alqur'ani. Shi yasa Allah ya ce wa zakki fa zakkir bil qur'ani.
وذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Allah ya ce wa zakkir bil qur'ani man yakafu wa'idi. Kai tunatarwa, kai wa'azi, ka gaya mutane gaskiya da alqur'anin nan, ka ɗau alqur'ani ka karanta musu. Man yakafu wa'idi ko sai mau'idi kumsa biyu, ga wanda zai ji tsoron azabata. Duk wanda zai ji tsoron azaba, in dai kaga ka ɗau alqur'ani daga suratul Fatiha, suratul Baqara, ana karanta shi minal jinnati wan nas, a gama karantawa baka ji ya buge ka ba, kila baka yi kukan hawaye ba, baka yi kukan zuci ba, baka samu natsuwa ba, to ai wannan kuma ai ba abin da kuma zai gyara ka. Kuma alqur'ani kai kana musulmi, matakar za ka karanta shi in ka to ai tunda ka iya turanci ba yaranka ba ne, ka iya rubutu da turanci ba yaranka ba ne, to ba yadda za a yi ka kasa iya alqur'ani, karanta shi ko rubuta shi, bayan Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Yaya. Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikri. Allah ya hora alqur'ani dan a riƙa karanta shi ana ambato, tunatarwa da kuma tuna Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ar-rahman.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن.
Allah ya kawo sunansa na Ar-Rahmanu, bai ce Ar-Rahimu ba, bai ce Allahu ba, sai ya ce Ar-Rahman, wanda sunan yake ɗauke da tausayi da rahama mai yalwa da faɗi. To shi yasa yayi amfani da surar da Ar-Rahman ya buɗe da sunansa wanda ke ɗauke da rahama da tausayi, sai ya ce allama al-Qur'an, wanda ya sanar da 'yan adam al-Qur'ani, in dai an koya za a iya karantawa. Babu abin da za ka yi amfani da shi da ya fi Alƙur'ani. Allah ya ce inna nahnu nazzalna alqur'ana.
إنا نحن إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana. Alqur'ani nan Allah ya ce inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, mu ne muka saukar maka da alqur'ani saukarwa. To yanzu kuwa duka waɗannan ayoyin suna gwada cewa mu tsaya mu saurari alqur'ani a lokacin da ake fassara shi ko lokacin da ake karantawa. Idan Allah ya hore ma kana jin Fulatanci a matsayinka na Bahaushe, ko kana jin Turanci a matsayinka na Bahaushe, ko kana jin Yarbanci ko Iyamuranci a matsayinka na Bahaushe, ya kamata ka wa kanka faɗa, ka roƙi Allah ya hore ma ka riƙa jin zancensa. A ce ina jin yaren wani, ina jin nasu wani, amma zancen Allah ban san komai a ciki ba. Kuma musulmi ne ni, kuma Allah nan nake ba ma na jin kunya kullum, Allah kai mun kaza, Allah kai mun kaza, kuma ga littafin Allah ka aje baka karanta, ai wannan abun kunya ne kuwa. To dan haka fassarar da muke na almuttaqin ita ce kalma mai faɗi wadda ta tattaro abubuwa da yawa. Dan haka za mu ga ko za mu ji bayani akan suwaye masu tsoron Allah. Dan haka har yanzu dai muna nan tafsirin almuttaqin. Jiya mun fara tafsirin aya a cikin suratu Ali Imran wadda take bayanin masu tsoron Allah, amma tana ɗauke da hukunce-hukunce masu faɗi da yawa. A cikin hikimar Ubangiji ba mu samu damar gamawa ba, lokaci ya cin mana. Don haka za mu koma a farkon ayar don mu ji suwaye masu tsoron Allah da kuma tattalin da masu tsoron Allah Allah ya musu, da kuma yanayi na rahama Ubangiji da ya shigo da wasu da dama ya musu kuɗin goro ya jefa su cikin masu tsoron Allah. Bismillah.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Kamar yadda muka fassara jiya, Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa neman gafara ta Ubangijinku, wa jannatin, ku yi gaggawan neman aljanna, arduha samawati wal ard, wanda girmanta da fadinta ya kai faɗin sammai da ƙasa gaba ɗayansu, uiddat lil muttaqin, Allah ya yi tattalin su ga masu tsoron Allah. Wannan duk mun fassara ta wannan jiya. Ci gaba, almuttaqina, ha? Almuttaqina da aka faɗa, to a nan nake so kowa ya dawo da hankalinsa. Allah dai ya faɗi aljanna da girmanta, kuma ya ce yayi tattalinta ga masu tsoron Allah. To su waye masu tsoron Allah? Kamar yadda muka faɗa minin ɗin, dan ka ji kana ciki ko baka ciki, wani aiki zaka yi. To abu na farko sai Allah ya ce
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
To yanzu an ce Allah ya tattalin aljanna ga almuttaqin, masu tsoron Allah. Sai kamar ka ce to Allah, suwaye masu tsoronka? Wai suwaye masu tsoron Allah nan? Sai Allah ya ce allazina yunfiquna fi sarra'i, su ne wanda suke ciyar da dukiyarsu a lokacin yalwa. Idan sun samu kuɗi da yalwa suna ciyarwa. Yawan kuɗi ba zai sa su yi rowa ba, dan sun san ba wayansu ya ba su ba, ba dabara da iya lissafin su ne ba su kuɗi ba. Idan wannan ne, akwai wanda ya fi su ilimi, ya fi su shekaru, ya fi su hankali, ya fi son kuɗi, ya fi su iya tattalin kuɗi, amma Allah bai mai arziki ba. Kai yayiwa. To dan haka in suka tashi ba da kuɗi, dama mai kuɗi me ya kamata ya bayar? Ai ce aka yi da shi fa mai kuɗi. An je wajen talaka ne an ce bayar? Ba a je ba, saboda ba shi da su. Wanda yake da kuɗi shi zai bayar. To yunfiquna fi sarra, suna ciyarwa a lokacin yalwa, wa dharra, da lokacin kunci.
Lokacin talauci, ga talauci, ga rashin kuɗi, amma a haka suna ciyarwa. Kamar yadda muka faɗa ran nan a huɗu ba a karatu a nan kuma, idan Allah ya hore wa wani ₦10,000 zai iya dafa abinci ya rabar, yana cikin sarra. To kai da kake cikin darra, ka sami ₦1,000. Na ba da misali, yau ma zan ƙara. ₦1,000 za ta iya janyo ma ladan masu azumi mutum 40. 1,000n nan sai ka je ka samu mai bugala, sai ka bashi ₦1,000, ka ce nawa ne ledar ruwa? Ledar ruwa misali 250 ne, mai sanyin ba. To sai ka ce ina son leda biyu. Duk leda ɗaya ruwa 20 ne a ciki, ɗaya 20 ne a ciki. In ka da ledoji guda biyu, ruwa 40. In ka da ledoji guda huɗu, ruwa guda 80 ne. To sai ka ce kowanne mutum zan ba shi ruwa guda biyu. Duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shayar ko ya ciyar da man fattara sa'iman, to yana da ladan mai azumi. To sai ka ɗau ruwan nan guda biyu, sai ka ce gashi, sai ya sha, to ladan azumin sa Allah zai baka. Kuma shi ladan nashi ba yana nan, shi nashi ba taɓa shi ba, adadin irin ladan da za a bashi irin sa za a baka. Dan Allah, me ya kai mu bacewa da mantuwa da son kuɗi? 1,000 ta ja ma azumin mutum 40. Yanzu ka ɗau 10,000, za ta yi ma aikin irin wannan tare da abinci. ₦1,000 tana nan a gidanta na ₦1,000, ruwa na mutum nawa? 40. Ka je ka sai katan ɗin taliya, rabin katan ɗin taliya ai bai kai 9,000 ba, mu bar shi 6,000. Yanzu kana da ragowar dubu nawa? 3,000. Da itace da kayan miya da man da za a dafa ta jollof, mu bar shi 3,000. A wannan 3,000n da za a dafa, tun taliya ba ta cin wani wuta sosai, a zuba wa kowa a takawai, ka bashi ruwa guda biyu, 10,000 fa. Dan Allah, cikin mu nan waye bai taɓa mallaka 10,000 daga farkon azumi zuwa yanzu, ko kuma daga wani nawa ma ya samu 10,000 fa? Ka je ka ce to shi ke, sai ka shiru, sai ka kawo ta asibiti. Akwai wanda ba shi da lafiya ban da shi, misali cire shi gefe. To ai wanda yake jinya sai na azumi, sai ka ɗauka duk wanda yake jinya, ka ɗau mai abinci ɗaya da ruwa biyu ka bashi. Wannan katan ɗin taliya rabin guda shida, mutum nawa za ta ciyar? ₦10,000. To amma wai kuma saboda lalaci irin namu sai mu ce masu kuɗi, ai masu kuɗin nan ina sun kajiba abin da za a yi kai. To kai daga kanka ai za a fara. 10,000 ai kai ma mai kuɗi ne, tunda yanzu mun yi bayani aƙalla dai 10,000 za ta ce da mutum wanda taliya guda shida za ta ce da mutum 20. Domin dai ba kowa ne zai zo ya ci taliya ƙwaya ɗaya cikakkiya ba. A ta kawai misali albarka ake, ba wai ƙididdiga za ka yi ba, kawai albarka. Guda shida ce, amma Allah ya sa mata albarka, sai aka ɗiba aka zuba a ta kawai da ruwa ƙwaya biyu. Adadin mutum nawa ne? Sai ka ce to in Allah ya ni kuma zan yi. A'a, markaz suna ciyarwa, sai ka ce to ai masallacin kaza ba su ciyarwa. Dabarar da zan da liman da ladan nemi alfarmaku. Alfarmaku shine dan Allah ana shan ruwa da an yi sallah ku ce jama'a ko wani bawan Allah da ya kawo fi sabilillah, a tsaya, sai a miƙa maka ta kawai da ruwa ƙwaya biyu. Ka gani? Amma wannan basira tunda baka sa kanka tsoron Allah ba, Allah bai taba kawo ma ita ba. Duk abin da ka gani mai sauƙi, kai ne baka ba hanya ba, saboda zunubanka ne sun kare ka ga Allah, sun kare ka ga ayyukan alkhairi, ka kasa gane su, wani kake hanguwa. 10,000 in kunun za ka yi, to kuma wannan 10,000 goman kana gama yi ka ce Allah wannan abin mahaifina da ke kabari Allah kai mai lada. Ka zama mutumin kirki, ɗa na gari. Mahaifinka na kwance zai ga haske, ya ga ni'ima, ya ga falala, ya ce ayyi rabbi min aina hadha, Ubangiji wannan ƙofa, a ce daga ɗanka wane ne a cikin yayanka yayi koma da shi. Kamar yanzu ne kana zaune ka ga an tura ma 100,000 ko miliyan 1 account ɗinka, wannan fa a ce wane ne ya turo ma. Irin daɗi da farin cikin da zaka ji. To haka mamata suke, amma duk mun kasa yi, muna jiran sai masu kuɗi sun yi. Su ko masu kuɗi mutane biyu ne, da 'yan siyasa da masu kuɗi. Wani abin nasu sai an nuna wa mutane, sai an nuna wa duniya. Kai yanzu 10,000 nan da ka je kai ba wanda ya sani. Lokacin da ka je kai wa Allah zunubi ka saba bai baka son kowa ya ganka, dan haka kakka yadda wannan ma 10,000, me 10,000 dan Allah?
A cikinmu nan mutum nawa ne ya je sai kaza ta 9,000 tara ko 10,000 ya cinye, ƙarshe ma cikin su ɓaci ya kama gudawa, ba ta mai amfanin komai ba. Ka san shi talakan Najeriya Bahaushe mafi yawa lokacin da ya kai makura wajen jin daɗi sai cikin sai ɓaci, saboda bai saba bawa cikin ba. Da ya ɗebi kunu da ƙosai ya ci, sai ka galgarau lafiyar salau ba abin, amma duk ran da ya canza saboda bai saba karɓa ba, sai an samu matsala. Ya zo a bashi mai, a bashi taliya, a bashi menene, farfesu na kayan ciki, ko irin katon kifin nan wanda in ka je fish park gashi nan ɗan 8,000 ko 12,000, ko a bashi kaza a haɗa mashi laban, to ai ka janyo mai matsala kuma kila sai ya je ya sha maganin ɗaure ciki. Ƙarshen jin daɗin talaka kun ɓacin ciki, daga nan sai mai sai guda ba, sai ka janyo mai yayi asara, ya je ya sai maganin ɗaure ciki ya kuma sha ruwan gishiri da suga. Ƙarshen jin daɗin ya zama masifa kuma. Ba shirya sha kuɗinsa wannan sun saba ga wani galau lafiya lau ba wata matsala. To ashe kenan alladhina yunfiquna fi sarai wad dara, wannan yunfiquna sai mun zo tafsirin wa ma razaqnahum yunfiqun, wannan kuma za a sha mamaki ma aka ga ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai. Sai Allah ya ce wal kadhimin al ghaiza, masu haɗiye fishi, wal afina anin nas, masu yi wa mutane afwa da rangwame. Shine abin da muka faɗa jiya. Al kadhimin al ghaiza, asalin kadhamul ghaiza ko kazmul gaiz shine daure bakin guga wanda ka cika ta da ruwa sai ka daure bakin ta dam kan ruwan ya fita. To sai aka isti'ararsa aka bawa dan adam, saboda idan wani ya bata mare hannun zuciyarka, idul qulubu ladal hanajiri karimi, zaka ji kamar ka me, sai a ce haɗiye shi, daure tam kai ya fita. Malamai suka ce akwai alfarqu bainal ghadabi wal alkazm. Al-ghadab yazharu alal jawarih, idan mutum fishi yayi to sai ya bayyana gabarsa, kaga jikinsa na tarwa, yana ta masifa, yana sai ka gane ya fishi. Idan kuma alkazmu ne ba zai taɓa nunawa ba, kawai sai dai ya kalle kai shu ya ce ya haɗi. To wannan kazmu ɗin sai Allah ya amfani da shi nan, wal kazimin al ghaiza. Jiya mun ce za a iya samun wasu a cikin mu nan su yafe wa kowa. Mun samu mutane uku, ɗaya ya ce ba zai iya yafe wa mutane ba. Shi ne muka ce ka zauna yanzu ka ce Allah, tun daga ranar da aka fara rubuta min lada da zunubi, duk wanda ya zaga ko ya ci mutunci na, haɓarawan wayata, da wanda ya cika min wuka a Daidaita Sahu, duk wanda ya mun wani abu, Allah ka shaida na yafi mishi, har in zo gurinka bana ban sa bashi. Allah dalilin wannan ni ma yafi mu, Allah ban aljanna dalilin wannan, Allah mahaifina yana kabari dalilin wannan, Allah ka yafi mishi, mahaifiyata ta tawo gurinka, Allah yafi mata tunda na yafi wa bayan ka nima. Ina injiniya? Injiniya ya ce sai ya yi tunani, sai ya duba, sai ya ga yadda zai. Tsoho ya ce zai yafi. Malam Musa ya ce eh zai yafi kowa, amma banda 'yan siyasa, su ba zai yafi musu ba. To kowannensu yana da dalili. Idan kana mamakin sa, kai dai a shiru. Yanzu da za mu ce tafsirin nan ba a tashi sai an kira sallah, to daga nan zuwa gida za ka ga wani bashi da kazumi da geza. Daga nan ana tashi daga tafsirin wani ya manta, saboda mai mashin yana ballo ma a gurin fa sai ranka ya ɓaci, ka ji dan rama dan rama sa mutunci, in ma baka zagaye ba kaga ba kazumi da geza. Shi yasa sai ka natsu. Wal afina anin nas, masu yi wa mutane rangwame sai afuwa. To idan ka yafe wa mutane, ka ɗiye fishi, kai wa mutane rangwame, abin ya tafi a banza. Al-Imam zahabi ya kawo a tarjama wani babban bawan Allah, wani malami da ya mutu sai aka yi mafarki da shi, aka ce mai Ubangijinka ya aikata ma? Ya ce na sama Ubangijina mai rahama da yalwa, Allah ya bani aljanna. Me yasa Allah ya baka aljanna? Bari ku ji. Ba yawan karatun Alkur'ani ba, ba yawan nafilfili ba. Sai ya ce duk wanda ya mai abu, da ya mai abin yake yafi mai. Idan ma ka zo ba da dan Allah kai haƙuri, sai ya ce almadi la yuzkar.
Ai abin da ya wuce ya riga ya wuce, afallahu amma sabu kaka da wani yafi ma. Kafin ka zo, idan ya je zai kwanta sai ce Allah, daga wayewar garin yau zuwa faduwar rana duk wanda ya mun kaza na yafi mai, duk wanda ya mun kaza. Kai kai kaga cire wai ka daga nan. Kai me aikin da maka? Sai idan dare sai ya ce Allah, duk wanda ya mun kaza na yafi mishi, wanda ya mun kaza na yafi mishi, wanda ya mun kaza na yafi mishi. Amma fa kai ba cewa ne kai ba, kun gane? Ni dai na gaya muku kisa wani bawan Allah, amma ban ce wani wannan ba. Dan wallahi idan ka ce ni ma daga yau na koya, to Allah zai jarabce ka, ai ta maka rashin mutunci kala kala, kuma ka riga kai alƙawari. Isha na yi za ka kwanta ka ce to Allah hada dan sahun nabi, Allah subhanahu ma nabi wasu Allah. Eh, ban ji ba. Ya kuma ya kane na me? Yo ayo ba ai ba magana zamiya. Yo ai kai ne mai komi ku wai kai tunanin ka, ai shi yasa nace kai tunanin ka yanzu abun a asara yake. Kai tashi su daga bayan Allah da Allah ku fita daga masallacin nan, ba mu buƙatar ku. Idan har ɗakin Allah yayi lalacewa da za ku shigo ku danna waya kuna kallo, mu mun zo mana karanta Alqur'ani, akwai raini a ciki. Duk ƴan agajin masallacin nan ku ne da laifi. Ya muna karanta Alqur'ani muna bayanin girman zancen Allah, wasu ne mana surutu kuma suna sa waya suna kallo. Yaushe masallacin ya lalace haka? Ko akwai wanda kuke jin tsoro ne a ciki? Ya muna magana girman Allah da sifar masu tsoron Allah, a samu wasu yaran da mun haife su kuma su zo su ne mana wulakanci. Ba ku san masallaci dokokinsa ba ne? Za ku iya zuwa wajen 'yan sanda ku masa haka saboda su suna ganin suna da abin nan bindiga da bullet da sauransu. Allah kuka rena a masallaci? To me ya kawo ku masallaci? Ku je ku shirya kuma mun gayyace ku. Kai cire cire ta, kawo mana wayan nan in ba zai ɗauka ba. Ai akwai raini. Ya zai ku zo masallaci mana littafin Allah mana karanta saboda raini ku zo ku ne mana haka. In za ku yi abun ku fita waje, ina ruwanmu da ku? Amma ya muna karanta littafin Allah wanda mun faɗa a ranar farko mun ce in muna karanta ana surutu zunubi me kuma samu lada zunubi, kuma ku zo ku yi masu duk surutun da za ku yi amfani, ina ruwanmu da surutu? Ai akwai raini. Akwai wanda ya isa ya je wajen 'yan sanda ko ya je kotu ya haka? Idan har ba za ka iya ba Allah lokacin ka ji zancen Allah ba, bawan Allah mun haƙura da kai, je kake zaman ka kaf. A ba wai babu komai ba ne. Ina so ka gane duk wanda yake yafiya shine account ɗinsa ya fi samun komai. Amma dai ni na ce ban ce mutum ya ba. Dan wallahi in ka ce to Allah ni ma na yi alƙawari yau duk lokacin da je bacci duk wanda ya mun abu zan ce na yafi mai, ni ban sa ka ba. Ni dai na faɗa ma labarin wani bawan Allah, wannan kuma kai ne zaka kalla, domin ba haka ba za a yi ta jarabtar ka, a yi ta ma abubuwa, matarka ma kawai sai ka zo ɓaci sai ka ce kai yanzu ta game mu wannan abun kuma in yafi mata. To shi yasa nan dai na gaya ma bayan Allah, an fahimta? To wannan sakamako mutum zai samu idan yayi afuwa, an mai abu ya yafi, ya kau da kai, ya yi rangwame, wannan sakamako zai samu? Hadisi ya tabbata a cikin Sunani Abi Dawud da Sunani Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Al-Musnad na Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man kadhama al-ghaidha fa huwa yastati'u an yunaffidahu da'ahu Allah azza wa jalla ala ru'usil kala'iq yawm al-qiyamah thumma yukayyiruhu Allah min al-hur al-in ayyaha sha'a ko ay sha'a. To kai kileba kaji abin da zai samu, bai tashi asara ba. Duk wanda yake da yawan yafiya, ya rangwame, ya kau da kai, ya yafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kadhamal gaiza, wanda ya haɗe fishi, ya yafi, ya kau da kai, fa huwa yastati'u an yunfidahu, yana da daman ya ɗau da mataki, baka fi ƙarfin sa ba, baya jin tsoron kai, yana da dama ya daure ka, yana da dama ya kai kara, yana amma ya yafi. Duk wata dama da yake da ita ma hukunci yana da dama, amma ya yafe ma.
To da ahu Allahu yawmal qiyamati ala ru'usil kalaiki. Allah sai an tara mutane. Yanzu ko a masallacin nan ranar Juma'a ya cika tab, sai liman ya ce jama'a ga wani bawan Allah nan, bawan Allah bismillah miƙe. Sai wannan bawan Allah ya miƙe, sai ya ce to ya bawa kowa miliyan ɗaiɗai iya na cikin farfajiyar masallacin nan, kar kowa ya fita, kaka kau daga inda kake, miliyan 1 za ta same ka. Auna min daraja da kima wannan mutum a idan mutane. To Allah ranar alkiyama ala ru'usil kalaiki, a saman mutane gaba ɗaya Allah zai kira ya ce wannan da ya yafe mutane, wanda ya yafe an mai kaza ya rangwame ya yafe. Allah zai ce ga matan aljanna hurul ini da gidan aljanna, zaɓi wanda taima, zaɓi wanda kake so, ɗebi iya ɗiban ka jika. To kai kaji eh? To yanzu a cikin waye baya son wannan damashar? Eh? To amma matsalar samun hanyar da zaka yi ittisali da ita. Kamar yanzu a ce waye baya son biliyan 1? Akwai? To amma ya za a ka samu biliyan 1? Ko? To yanzu wannan dai kaji, saboda haka sai ka koyi haƙuri wajen kau da kai da yafiyar. Amma in aka ce haƙuri ba yana nufin ka ɗaure ni ba. Misali ƴaƴanka sai abu ka ce to ya zan yi? A'a, to kuma ka janyo kanka matsala. Su kam dole wata ran kai musu faɗa, wata ran nasiha, wata ran ka tsokane su, wata ran ka ja su a jiki kai wasa, dole haka. Ita ma matarka wata ran faɗa, wata ran nasiha, wata ran kuma ka nuna ɓacin ranka, wata ran ka nuna ta zama ƙawarka, ai soyayya ai kaza. In ka saka mata gaba ɗaya ka ce to ai na yafe, a'a to ka mutu. Eh? Akwai matsala. Mutanen unguwanmu, assalamu alaikum, sai to ka zama hukaci ma tsokana ka za a yi ta yi to ka yafe ko? Amma da ta dab wani ne kuke yi shi wallahi sun matallahi gashi ne yanzu kowa ya shi ko? Kada ya zama wanda za a ganka a cikin abubuwa, amma dai kakai sa kusa. An ji wannan ko? To dan haka wal kazimin al ghaiza wal afina an nas, sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa, kyautatawa ta ciyarwa, kyautatawa ta yafiya, iya mu'amala. Sai Allah ya ce
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
yaya Allah ya ce, kaga Allah ya ce wa iddal lil muttaqin ko? Allah ya tattare ga masu tsoron Allah, sai ya ce allazina su ne waɗannan susuwa masu tsoron Allah. Yanzu waccan siffar da muka faɗa masu tsoron Allah ne. To kuma sai Allah ya ƙara cewa wallazina su ne dai. Wannan aya ita kuma ya kamata dukkaninmu nan mu yi farin ciki. Aya ce da za ta sa mana farin ciki, mu ji daɗi, mu ƙara ƙaunar Allah, mu ƙara san Allah, mu ƙara sallama Allah. Allah ya ce wallazina su ne waɗannan susuwa ayyul muttaqina masu tsoron Allah. Ashe ga mutum mai tsoron Allah, musulmi ne, mumini mai tsoron Allah, amma yana aikata alfasha kuma. Domin Allah ya ce wallazina su ne waɗanda idza fa'alul fahishata, idan suka aikata alfasha. Yanzu ni da ku sai mu tambaye kanmu, ƙarya mai ce? Alfasha. Zina mai ce? Alfasha. Aha. Sai me? Shan giya alfasha. Alfasha yi mana, sata alfasha ce mana. Ai duk caca ma alfasha ce, duk wannan zunubi alfasha ne, sai dai babin haƙƙi wannan kuma daban. Ba magana haƙƙi muke ba, aiki shi kansa me hukuncin sa? Alfasha ce. To sai Allah ya ce wallazina idza fa'alul fahishata, su masu tsoron Allah nan su ne waɗanda inda tsautsai zai sa su je su aikata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko su zalunci kawunansu, zakarullah, yanzu da sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billahi, kai me ya ɗauke ne wannan abu, kai subhanallah. Sai ka ji abin yana damun ka, kana regretting. Zakarullah, sai su tuna Allah, Fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi gafar Allah, ka yafe mun, sai ya ɗauke carbi ko ya nafila ko ya shiga daki ta kuka, inna lillahi, me yasa na yi, Allah ka yafe mun, Allah ka sa kaza, sai ya damu. Fastaghfiru li dhunubihim, su nemi gafarar zunubinsu, walan yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi illa in ba Allah ba, shine kadai zai gafarta ma. Amma tare da haka walam yusirru ala ma fa'alu, ba su doge ba akan abin da suka aikata. An gane me nake nufi? Da yayi zina ashe su ɗaya yana isa ya zo yana rigire, me kai ne, me kai ne wannan mummunan aiki, Allah ka yaye mu, Allah kaza. Daga nan bai kare yi ba. Da ya je ya satar bai kare yi. Kakka ce kar ka ɗauka ka je kai da na yau ka ce a'a ai walam ya gafi da zunubi, a'a Allah ya tare a ƙarshe ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, ba su doge akan abin da suka aikata ba. Ashe in ka ci gaba da aikatawa to baka ciki. An gane me? Nan rahama Allah, duk wanda ya taba zina ko ya taba shan giya ko ya taba sata, duk da sata ita tana da alaka da haƙƙin wani, sai ya yafe ma, in bai yafe ma ba da saura. Kawai bari mu suturta magana mu ce wanda ya je ya aikata laifi na saban Allah, in na ce ya aikata to da bambanci da yana aikatawa. Ya aikata so ɗaya kenan, yana aikatawa ya ci gaba da yi. To ba wanda ya ci gaba da yi muke magana ba, wanda ya aikata so ɗaya. Tunda Allah ya ce walam yusru ala ma fa'alu, ba su doge ba akan abin da suka aikata, wa hum ya'lamun, kuma suna sani ba su yi wannan ba. To a nan wasu malamai suka ce wannan ayar ta sauka ne akan wani bawan Allah mai suna Nabahani Tammar. Nabahani Tammar wani bawan Allah ne da yake sai da dabino. Shikenan yana sai da dabinansa, sai wata mata ta zo sayan dabino, sai ya sayan mata da dabino. To ko babu mutane ne, ko tsautsai ne, ko me ya faru, sai ya rungume ta, ya hogin ɗinta, ya sumbance ta. Sai kuma ya tuna kai me ya kai shi ma haka, sai ya dinga damuwa. Sai ya je ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu gashi kaga dai almuttaqina Allah ya magana, kuma gashi mutum ya je ya aikata laifi. Ashe abin da ayar take gwadawa, ni da kai ba annabawa ba ne, za mu iya yin laifi, za mu iya yin kure, amma kar mu mai da laifin sana'armu. Kar ya zanto zunubin da kake ka mai da shi sana'a ka, ka mai da shi jiki. Kar ka yadda laifukan ka su zanto maka jiki, ya zanto kullum kana aikata su. Ka kiyaye Allah, Allah ya raba mu da saba mashi.
Amin.
Dukkaninmu nan masu zunubi, ba wanda zai ce ni ba na yi, sai dai laifin wani da na wani. Abinda malamai suka ce, ka yi ƙoƙari duk manyan zunubai kar ka aikata su. Ƴan ƙananan dai wannan su kuma ƴan ƙananan ba kana sana ba, su cewar zamiyar ɗan adam sai ka aikata su. To ƙarya tana cikin manyan zunubai, don haka da kai mu daina. Cin amana yana cikin manyan zunubai, butulci yana cikin manyan zunubai, sata tana cikin manyan zunubai, caca manyan zunubai, zina manyan zunubai, shan giya manyan zunubai, sata manyan zunubai, kisan rai manyan zunubai. Waɗannan suna cikin manyan laifuka. To Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم.
Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira, in kun nisanci manyan laifuka, sharadi in ka nisanta baka aikatawa, nukaffir ankum sayyi'atikum, to za mu kankare muku ƙananan laifukanku. Ƙananan laifuka wannan za mu yafe muku, za mu yi rangwame, za mu yi afuwa. Ashe sharaɗin Allah ya aika ya gafarta maka ya yafe maka sai me? Sai ka nisanci manya. Dan haka dan Allah mu yi ƙoƙari yadda Ramadan ya zama mana makaranta, To rayuwar Ramadan, rayuwa bayan Ramadan ta zanto mana makaranta mu nisanci manyan laifuka, annamimanci, gulma, kinibibi, din yana ciki. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa laula an taznibu ko laula an taznibu la dhahaba Allah bikum thumma la jaa biqaumin fayaznibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahum. Ba dan a ce kuna yin zunubi ba, ba dan a ce kuna yin laifi ba, da a ce a duniyar nan ba a laifi ba a zunubi, to Allah ma zai halaka ku gaba ɗaya, zai tafi da ku. Allah zai tafi da ku gaba ɗaya, sannan ya zo da wasu mutane da za su riƙa yin zunubi suna neman gafara Allah, Allah ya gafarta musu. Nan ba ana nufin ka je ka aikata zunubi ba, ana maka bayanin faɗin rahmar Ubangiji. Ɗaya, ana maka bayanin insaniya ta ɗan adam. Adifa, ɗan adam yana da adifa, insaniya za ta yi aiki a kaina, za ta yi aiki a kanka. Zan iya laifi kaza, za ka iya yi. To wannan yanayin adifa ko insaniya in ta ɗauke mu, bi maza mu tuna Allah, Allah ya fi mana, Allah gafarta mana. Kuma kai kuka, kai nadama, ka nisanci laifi. Hadisi ya tabbata, hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib daga Sayyidina Abubakar As-Siddiq, wanda al-Imam Abu Dawud At-Tayalisi ya fitar da shi a cikin musnadinsa. Haka al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi a cikin sunan nasa. Haka al-Imam At-Tirmidhi ya fitar da shi a cikin sunan nasa. Haka al-Imam Ibn Majah a cikin sunan nasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ma min abdin, ma min abdin yadhnibu dhanban thumma yatawaddau, fi riwaya thumma yaqumu fayatawaddau fayusalli rak'atayn thumma yastaghfiru Allah illa ghafara Allah lahu. Babu wani bawa da zai aikata laifi, ya aikata zunubi, sannan ya zo ya alwala. Idan ya alwala ya ɓoye, lokacin da kake laifin baka son kowa ya ganka, to kai ma yanzu baka son kowa ya ganka, to kai ma yanzu kake da kowa ya ganka lokacin da kake neman gafarar Ubangiji. Sai ka je kai sallah raka'a biyu, ka ɗaga hannu, Allah ka yafe mini, Allah ka raba ni da wannan aikin har abadan abadi da kan ƙare, Allah kaza. In shaye-shaye kake yi, ka daina a watan Ramadan. Abu na farko, ka nisanci abokanka, dan in dai ka ji warin ta sai ka ji, ba su mai shaye-shaye bai yake ji kamshi za a ce ko wari, in ya ji, mu dai wari ce a gurin mu. To yawa in ya ji yanayin ta zai iya. In mata ne, goge nan ba ta yi blocking ɗin ta, ba haka ba sai ka yi. In ɓangaren kaza kake zuwa, kaka je ɓangaren. Duk wasu mutane kaka je kai mu'amala da su wanda kuke yin iltibasi da su cikin zunubi. Ƙarshen aya ala Ramadan na so mu kammala wannan ayar dan gobe mu tashi wata sabuwa insha Allah.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات.
Allah ya ce ula'ika, su waɗannan mutanen, tun daga wasari'u, tun da wallazina idza fa'alu, tun daga wallazina yunfiquna fi sarai wad darai wal kadhimina al ghaiza, da wallazina idza fa'alu fahishata, Allah ya ce yayi musu tattalin aljanna wadda ƙoramu ke gudana ta ƙarƙashinta.
وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Yaya?
ونعم أجر العاملين.
Allah ya musu tattalin aljanna wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta, khalidina fiya, za su dawoma a ciki, sakamakon sun yi haƙuri, sun yi yafiya, sun kau da kai, sun ciyar, sun yi rangwame. Allah ka ba mu aljanna.
آمين.
Allah ya ce khalidina fiya, za su dawoma a ciki, wa ni'ma ajrul amilina, madalla da ladan masu aiki na ƙwarai. Kai madalla da lada ta gomashin aljanna ga masu aiki irin waɗannan aikin nasu. Kenan ciyarwa a cikin yalwa da cikin talauci, rangwame, yafiya, haɗiye fishi, tuna Allah a kowane lokaci, sawa'un cikin ɗa'a gare shi ko lokacin da ka saba mai tsautsayi. Shi yasa wallazina idza masahum ta'ifun dogo ɗaya.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا.
To wannan ni da kai muna ciki. Idan kana da tsoron Allah, to shedan ya dinga kawo maku kiyaye wani abu. Na ne da kaza sai biyo mata nan, na ne sanci kaza sai biyo mata kana. To idza masahum ta'ifun min ash-shaytan, idan wata rindina ko tawaga ko wani shafi ko wani jifa daga shedan ya zo ya ɗebe shi zai yi zunubi, tazakkaru, sai suna Allah. Shine dai irin so imma yanda gannaka duka dai sai mun zo kansu insha Allah. Wannan Yana gwada cewa kar ka rabu da Allah a kowane yanayi. Wato muraqaba da bawa zai samu na Allah shine zai sa ka daina aikata laifi. Ina tafiya kan titi amma tsam nake, wasa da dariya na bai sa na manta Allah ba. Sallar da nake Allah, azumin da nake Allah, ina karatun Alqur'ani Allah, kasuwanci na Allah. Duka kowane lokaci ya zanto kana tuna Allah. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta malamanmu.
Amin. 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 Amin.
Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu.
Amin.
Allah ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.